Baba Suda, Sarkin Labari.
An sake kwatawa al'ummar garin Beci da kewaye sun ce su ma fa an je an yi musu rusau da jami'an tsaro irin na Rimin Zakara.
Heji ne ma ana bubbusa min in sorona bayan an kada wani kago kusa da ni.
To ko su ma da aka ringa shuna musu bindigar fito na fito suka yi da jami'an tsaron aka yi ɗauki ba daɗin da sallar gawawwakin na haɗaka ko kuwa suka ƙare. Ita kuwa matashiyar budurwar nan da aka yi zargin sun je gurin ‘yan abubuwan nan na banana da ke kan titin zuwa gidan zu suka keta alfarmar addinin Musulunci suka yi yunƙurin yin aure irin na fitsara da wani saurayi. Yanzu an gano cewa ashe ma ba sabuwa ba ce, kwance ce kawai so aka yi a cakamar.
Ina zuwa mu sha shayi ne. Wani ya tura kuɗi 100,000.
Kai kaji za a caka masa kwance bazawara sakan han da sunan sabuwa a teburin mai shayi. To bazawarar dai mai kama da budurwa ita da wanda ya waliccin ya karɓi sadakin ₦130,000 an gurfanar da su a gaban alƙali.
Muna zuwa shan shayi.
To ai an ce kai ne angon.
A'a, wallahi ba gan shi ba.
To za mu ji ya aka yi a kotun, shi kuwa wani ango saurayi sabo fil da zai auri budurwa sabuwa fil irinsa a taron jama'a na gaskiya ba a banana ɗin ba teburin mai shayi. Ya shirya za a yi kwana da kwanaki ana shan shagali, amma da bikin ya zo sai aka ce kwana ɗaya ta kawai za a yi a yi shi a ƙari.
Ya ni garanti ban ji daɗi ba. Ni na kusa ana ta kwanaki ana yin biki ana jin daɗi.
To, amma fa sai dai a ɓangaren amarya ita ta ce gwara ma da aka yi hakan.
Abin da ya sa na ji daɗi saboda wani abin a yi a wuce gurin.
To, ko me dalilin wannan saɓani kuma ya aka ƙare? A hannu guda kuma, kotu ta ce a gayyato dagacin garin Galawa a ƙaramar hukumar Bagwai da liman da mai unguwa su zo su amsa tuhumar zargin karɓar kuɗin talakansu ɗan Fulanin nan har ₦130,000 suka raba a tsakaninsu, wai tara suka yi masa laifi ya aikata.
Sun karɓan mun kuɗi ₦130,000, kuma kuɗin nan a gabana suka raba su, babu wani risit da suka bani.
Kai ka ji zargin cin danƙo har da su kaza, Allah dai ya sa ba yaɗin mage suka ciyo ba. Mai sauraro barkanmu da warhaka. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Laraba ta bawa ranar samu, wadda gabanin mu kwance ƙullin rigizar rahotannin da shirin ya tanado domin ku. Ku zo mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Gwamnatin Jihar Kano ta hana 'yan kwangila zuwa ma'aikatar ƙananan hukumomin jihar domin bibiyar takardun kwangilar da suka kai domin gudun bayar da cin hanci da rashawa. Kwamishinan ƙananan hukumomi na jihar Kano Muhammad Tajo Usman ne ya bayyana hakan yayin da tawagar 'yan kwangila suka kai masa ziyarar aiki a ofishinsa. A nan kuma al'ummar ƙaramar hukumar Bunkure sun koka tare da neman ɗaukin gwamnatin jihar Kano da ta ƙarasa musu aikin titin kilomita 5 da ya tsaya cak a yankin, wanda aka fara tun kusan shekaru 9 da suka gabata, al'amarin da suka ce na matuƙar damun su. Wasu daga cikin mazauna ƙaramar hukumar sun ce hanyar tasu aƙalla ta shafe sama da shekaru 12 suna fama da ita, al'amarin da ta zama alaƙaƙai a gare su, inda take sanadiyyar jiwa mutane raunuka, a don haka suke kira da a ƙarasa musu aikin. Shi kuwa shugaban ƙasa Bola Tinubu ya nemi a ƙara kasafin kuɗin shekarar 2025 daga naira tiriliyan 49.7 zuwa naira tiriliyan 54.2. Saƙon shugaban ya fito ne a cikin Wata wasiƙa da ya aike wa shugaban majalisar dattawa, Sanata Godswill Akpabio, wanda aka karanta a zaman majalisar na ranar Larabar nan. Akpabio ya ce za a kammala duba kasafin kuɗin kuma a amince da shi kafin ƙarshen watan Fabrairu. Daga sashen labarai, Husna Suleiman Ɗanladi.
To yanzu kuma sai jakadiya Maryam Haruna Jibril da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yadda ake gaza taimakawa mai ƙaramin ƙarfi idan yana da rayuwa, amma idan ya mutu Allah ya karɓa abinsa sai a ringa kawo buhunan shinkafa da galaluwan manja da man ƙuli wai 'yan zaman makoki su ci an ba da taimako.
Bari mu fara da saƙon Abba Abdullahi Ambato da yake cewa Suda kenan sabida neman lada mana, mu dai Allah ya sa mu dace. Halifa Umar MK shi ma cewa ni ma dai kam ina mamakin wannan ɗabi'a tamu. Shi kwa Inusa Sale Gamadan cewa yake tabbas haka batun yake, idan kana raye ba a tunawa da kai, amma da zarar ka mutu za a tuna da kai. Allah dai ya sa mu dinga taimakon al'umma. Ai Baba Suda saboda a samu karɓuwa a wajen matarsa, da zarar ta fara zawarci za a fake a kan shi. Sakon Abubakar Ibrahim Daura. Bari mu je ga saƙon Salisu M Umar da yake cewa ai Baba Suda wasu ba don Allah suke yi ba, don a faɗa suke yi, shine dalilin kawai. Allah ya ba mu ikon yin abu don Allah. Bari mu karkare da saƙon Najib Jibril Sharaɗa da yake cewa Bahaushe mai ban haushi kenan, ni kaina na rasa dalilin hakan, ko taimakon ne sai an ga mutum ya wulaƙanta, sannan wasu ke da yana cikin wani yanayi tur da wannan ɗabi'a. Allah ya sa mu gane.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yadda ake samun saɓanin tsawaita kwanakin biki ko a gajarta tsakanin ɓangaren ango da ɓangaren amarya, ba kamar yadda a baya ake kwashe kwanaki 2 zuwa 3 ana tawarwasawa ba, don a can baya ma har sati guda ake kwashewa, musamman a karkara. Ko da dai a baya-bayan nan a nan cikin gari mafi yawa an dawo ana yin kwanaki 2, wanda yanzu shi ma wasu suka mai da shi na kwana guda ɗaya. Kamar yadda ta faru akan wani ango saurayi sabo fil da zai auri budurwa sabuwa irin fil a taron jama'a na gaskiya. Ya shirya za a yi kwana da kwanaki ana shan shagali, amma da bikin ya zo sai aka ce kwana ɗaya tak za a yi kawai a isha a ƙare, hakan kuma aka yi.
Ya ni garanti ban ji daɗi ba. Ni na kusa na ta kwanaki ana yin biki ana jin daɗi. Na hirya sosai.
To ita kuwa wata amarya da ita ma hakan ta faru a nata bikin ta ce ita ai gwara ma da aka yi hakan.
Abin da ya sa na ji daɗi saboda kaga hidima tana kan iyaye, kai ma ka ɗan tausaya ya zamana ka ɗan rarrage musu wani abin a yi a wuce gurin.
To ko me iyaye za su faɗa akan batun jakadin labarin Jibril Muhammad na Allah da Fatima Ibrahim sun jiyo wa Suda.
Ai ba komi ba ne bai sa mutanen daɗin su suke yi, suna da yalwatar wadata. Mu kuma yanzu ba mu da abin da za mu yi kira wancan mu kira wancan su zo su haɗa a gidajenmu mu ba su abubuwan duk da zai gudanar da rayuwarsu a tsawon wa'annan kwanaki. Amma mu mu taƙaice a kwana 2, wani kwana 2, wani kwana 3, wani kwana 1 ma za a ɗaura aure a kai amarya, kowa ya tafi inda za ya.
Akwai abin da ake ɗaukansa na al'ada ake yin sa don wadata, akwai kuma abin da ake haƙuri. Gaskiya ne da ake ciki yanzu wannan tsarin ba zai yiwu ba.
To ko su kuma masana al'adar Hausawa ya suke kallon batun?
Sunana Dr. Fakhruddin Habibu Isa Kurawa, malami a sashen koyar da Hausa da ke Jami'ar Tarayya ta garin Dutsen Ma da ke jihar Katsina. Akwai waɗanda ake kira 'yan ra'ayin riƙau ga al'ada, wato conservative. Su a nasu tunanin dukkanin abubuwan da al'umma take aiwatarwa a da, idan har ta sake shi bata ci gaba da aiwatar da shi ba, to an samu koma baya a wajen aiwatar da al'ada. Da kuma waɗanda suke 'yan zamananci, wanda suke zamanantar da al'ada, waɗanda suke kallo ta fuskar globalization. Ci suna ganin cewa idan aka sami wani abu na juyin juya hali na rayuwa, Abin da ya shafi tattalin arziki ko zamantakewar al'umma ko wace wayewa ta zo, to idan aka karɓi wannan sauyin, wannan shine al'ada za ta bunƙasa.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook, Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Har ma tun daga yanzu jakada Adam Salisu Ahmad ya wakilci Baba Gaza ya fara jiyowa.
Za mu fara da saƙon Mamar Ruki, inda ta fara da "Assalamu alaikum Baba Suda, ai wannan shine gaskiya a wannan lokacin, ya kamata a dinga rage wasu hidindimun saboda harkar yau da gobe." CDS Safiyan Ɗangoro shi ka cewa yi masha Allah, ai dama bikin kwana ɗaya ya fi armashi, ai shagali a ranar ɗaurin aure kowa ya watse ya koma gida abinsa. Ismail Tasiu Ahmad Otoro cewa yi ai Suda ban ga laifinsu ba wallahi, dama ai Hausawa sun ce iya kuɗinka iya shagalinka, Allah ya ba su zaman lafiya, amin summa amin. To gaskiya ai wannan batun ne ma ya yi min daɗi domin yanzu ta kai ake ba ta kaya ba. Suda Allah dai ya sa mu dace. Sakon Nazi Samego. Shamsu Sheka shi ko cewa ya ba wasu da aikuwa da gaskiya amaryar, domin yanzu rayuwa ta yi tsada kuma ya kamata a rage bidiyoyi a aurenmu. Ummi Ismail ita kwa cewa ta yi dama ai ƙarya ce kawai, ba ka da gashin wance ka ce sai ka yi kitson wance, Allah ya hutar da mu amin. Na so karanta saƙon Mardiya M Kamis Abba Jesse Indabo Siraja M Darmanawa, amma saboda yanayi na lokaci za mu karkare da saƙon Abban Nabila, inda yake cewa to angwaye sai a yi haƙuri a yi shagali na kwana ɗaya. Ina yi wa ango da amarya fatan zaman lafiya. Kaga wannan ya zama sauƙi ga gwagwaranmu kenan, sauran ɗinki gare ka.
To a yayin da wancan ango saurayi sabo fil da zai auri budurwa sabuwa irin fil a taron jama'a na gaskiya ya shirya za a yi kwana da kwanaki ana shan sha'ani, bikin ya zo kuma aka yi masa tutsu aka yi iya rana guda ɗaya. Ita kuwa matashiyar budurwan nan da aka yi zargin sun je gurin ‘yan abubuwan nan na banana da ke kan titin zuwa gidan zu za su keta alfarmar addinin Musulunci su yi aure irin na fitsara da wani saurayi. A wannan karan an gano cewa ashe ma ba sabuwa ba ce, filkwance ce, so kawai aka yi a buga mar. Kaji za a caka masa kwancen bazawara sakan han da sunan sabuwar budurwa a teburin mai shayi a banana, Allah ya kiyaye. Ko da dai bazawarar mai kama da budurwar ita da wanda ya walicci ya karɓi sadakin na ₦100,000, an gurfanar da su a gaban alƙalin kotun shari'ar Musulunci da ke shalkwatar hukumar Hizba, Sani Tanimu Sani Hausawa. Kuma da aka tambaye ta ko budurwa ce, sai ta zance na gaskiya ta ce ta taɓa aure, a rijiyar lemo ma take, sunanta Hafiza Dawud. Ta ma kuma ƙara da cewa zargin da ake fa gaskiya ne, sun je gurin ‘yan abubuwan na banana sun ci mutuncin addini sun keta alfarmar aure za su yi irin na fitsara. Amma a yi musu afuwa. Haka shi ma waliyin nata na gangan Haruna Mustapha ya shaida tun ma kafin su je gaban alƙalin.
Muna zuwa shan shayi.
Me alaƙar ku da ita waccan matashiya?
Babu.
To ai an ce kai ne angon.
A'a.
Waye angon to?
Wallahi ba gan shi ba.
Muna zuwa mu sha shayi ne. Wani ya tura kuɗi shikenan abin da ya faru.
Nawa ya tura?
100,000.
To kotun dai ta yi musu ɗaurin watanni 8 a laifukan guda biyu, ko tarar ₦60,000 kowannensu. Don haka ƙalubalenku masu zuwa gurin ‘yan abubuwa na banana ku yi yunƙurin shuka fitsara. To a nan kuma babbar kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a rijiyar Lemo ce ta ce a gayyato mata dagacin garin Galawa a ƙaramar hukumar Bagwai da liman da mai unguwa su zo su amsa tuhumar zargin karɓar kuɗin talakansu. Ɗan Fulanin nan Umar Musa har ₦130,000, kuma aka yi zargin sun raba a tsakaninsu, wai tara suka yi masa laifi ya aikata.
Sun karɓan mun kuɗi ₦130,000 da Bello mai garin Galawa da Sha'aibu Hamidu mai unguwa da Liman Audu Kire, kuma kuɗin nan a gabana suka raba su. Kuɗin tara suka yi mun a gidan mai garin Galawa akan na ɗebi masarar ƙanena. Sun kira ƙanena, ƙanena da ya zo ya ce ai na isa in ci kayansa, ya isa ya ci nawa, don haka shi baya neman haƙƙin komai a kaina.
Shi ya kai ƙarar taka ƙanin naka?
Ba shi ba ne. An kira shi ma ya ce shi bai kawo wannan maganan nan ba, na isa in ci kayansa, ya isa ya ci kayana. Kuma suka raba kuɗin a gabana. Ban ci masu ban sha masu ba, kuma sun karɓi kuɗina.
An baka rasit?
Babu wani rasit da suka bani.
To tun a sanda muka fara kawo muku labarin dai kotun majistir da ke zamanta a Gwammaja ce ta fara sauraren shari'ar, ta kuma juyar da ita zuwa wannan kotun, inda ita kuma yanzu kotun ta ɗaga zuwa ranar 8 ga watan 4 na wannan shekara su zo su amsa wannan tuhuma. Tunda dai yau ba su zo kotun ba, lauyansu ma ba a gan shi ba, amma dai tun a farko mun yi ƙoƙarin jin ta bakinsu, suka kuma ce su ba za su ce komai ba. Shi yasa shi kuma shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Foundation of Nigeria, Alhaji Muhammad Bello Abdullahi Gadon Ƙaya da suke cikin al'amarin ya ce.
A'a, ai ba za mu naɗe hannu mu rufe ido mu tankwashe kafa ya zama mun tsaya ba. Dole za mu rinka bibiyan duk wani abu fa da ake abin nan, dole mu rinka bibiya muna ganin wanne irin hali wannan shari'a take ciki.
To Allah Ubangiji ya kyauta, kuma yanzu za mu je garin Beci da kewaye a ƙaramar hukumar Kumbotso, inda aka yi zargin an sake kwatawa, domin dai wasu daga cikin al'ummar yankin sun ce su ma fa an je an yi musu rusau da jami'an tsaro, kwatankwacin irin wanda aka yi a Rimin Zakara, amma fa sai dai su akan manyan wayoyin lantarki ne da guraren nasu suke a ƙarƙashinsu. Aka kuma ce musu wai an biya tun a lokacin kakanninsu. Don haka sai suka ce su dai da suka fito suka ga jami'an tsaron ba su yi fito na fito da su an yi ɗauki ba daɗi da sallar gawawwakin na haɗaka ba, komawa gefe kawai suka yi suna ta tattaunawa, saboda sun san ita bindiga maganinta kawai kar ma a sake ta a harba.
Kiran kai daɗe, ai maganin bindiga kawai kafin ma a harbokin samu a ce kai takin kiya ka kauce, ya zamto ma dai ba a same ka ba a gurin, ka bar gurin. To mu gaskiya ba mu wannan bai da martanin ba. Hasali ka ga na je an ce a nan Rimin Zakara ma har kisa ma an yi nan. To mu ba mu wannan tada tarzomar da har za ta kai mu da haka ba.
Tsayawa muka yi dai muna tattaunawa can muna can heji ne ma ana bubbusa min sorona bayan an kada wani kago kusa da ni.
Ku me yasa ba ku mai da martani ba?
To ai mun san doka kuma su gwamnati ne sun riga sun fi ƙarfin mu. Kuka kawai muka yi ta yi da mu da matanmu.
To da yake dai sun je da ƙorafin ne ofishin waccan ƙungiya ta kare haƙƙin bil'adama, sai shugaban ya ce su takardar shaida suke buƙatar su gani.
To idan an biya kakanninsu, su ai ba sa duniya lokacin da aka biya su. In kuma da wata shaida, tunda ba su aka biya ba a yanzu, wasu ma ba a haife su ba, in ma an ce an biyan, to mu muna so a kawo mana baucha na wannan biyan da aka yi, kuma a kawo mana gindin cek na wannan biyan da aka yi, kuma a zo a ga su wa aka biya.
To fatan dai gwamnati da ma sauran duk hukumomin da abin ya shafa za su yi abin da idace. Za mu je ga Aisha Ibrahim Abdul ta kawo fannin ƙuruciya na wannan mako.
A wannan makon, fannin namu na ƙuruciya ya samu damar tattaunawa da wata matashiya mai suna Aisha Musa Uba, wacce ta bayyana mana yadda tata ƙuruciyar ta kasance.
A gaskiya abin da bazan taɓa mantawa da shi ba ina yarinya shine gudun da nake ana kamo ni ana cewa in daina gudu, ni mace ce, ana mun faɗa ana duka na. Shine bazan manta da shi ba.
To sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu da wani matashin ko matashiya, dattijo ko dattijuwa a cikin wani sabon fannin namu na ƙuruciya. Aisha Ibrahim Abdul, Baba Suda.
Baki ɗaya kuma da haka ne za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana, Husna Suleiman Ɗanladi ce ta ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki Nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.